A ranar Litinin ne aka hira da tsohon gwamnan Kaduna, wato Nasir El Rufa'i, a Arise TV. Ya bayyana ra'ayinsa kan gwamnatin APC, gwamna Uba Sani, Nuhu Ribadu da kuma batun naɗinsa a matsayin minista. El Rufa'i ya ce yanzu ba shi da alaƙa da gwamna Uba Sani da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato Nuhu Ribadu. Ya zarge su da yunƙurin ruguza shi tare da bazuwar raɗe-raɗen cewa ya yi wawuri da biliyoyin kuɗaɗe a lokacin mulkinsa.
This project of destroy Nasir El-Rufai is Nuhu Ribadu's conception. He's the architect and he's the builder of that project and he's the one working with Uba Sani to implement it.
Dangane da naɗin minista kuwa, El Rufa'i ya ce Tinubu ne ya canza ra'ayi bayan shi ya fara masa alkawari. A cewarsa, ba wai ya kasa cika sharɗin majalisa ba ne, illa dai shugaba Tinubu ne kawai ya sauya matsaya.
Please don't believe the story that the National Assembly rejected me. The National Assembly had nothing to do with this. The president didn't want me in his cabinet. He changed his mind. Whatever it is, frankly, I don't care.
Nuhu Ribadu ya mayar da martani a shafinsa na X inda ya ce ba shi da lokacin musayar magana tare da El Rufa'i, ya kuma ce abin da ke gabansa shine ci gaban Najeriya. Wani abu kuma da zai iya fusata Ribadu a hirar bai fi zargin tsohon abokin nasa ba na cewa yana masa bita da ƙulli ne saboda Ribadu na son takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2031.
Nuhu Ribadu wants to be president in 2031.
Well,
he has to eliminate every northerner that he thinks is in the radar. That's what's going on.
Wannan kalaman sun janyo cece kuce a kafafen sada zumunta. Wasu na ganin cewa kamar ya kwance musu zani ne a kasuwa. Bai kamata El Rufa'i ya fito ya yi wannan bayani a kafafen yada labarai ba. Idan aka yi la'akari, a kwanakin baya Uba Sani ya fito yana jinjina alakarsa da tsohon mai gidan nasa. Wasu kuma na ganin akasin haka. Ku menene ra'ayinku? Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.